Jama'a, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon shiri na gidan talabishin na jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Injiniya Sani Aliyu, inda za mu kawo muku tattaunawa da jami'an da ke tantance waɗanda suka aje ayyukansu, waɗanda Gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi umarnin da a biya waɗanda suka aje ayyukansu tun daga shekara ta 2015 zuwa yau. Da farko mun ji ta bakin shugaban wannan kwamiti kuma babban sakatare a ma'aikatar kuɗi ta jihar Zamfara, Muhammad M. Abubakar, ga abin da yake cewa.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Muhammad Kabir Abubakar, permanent secretary na Ministry of Finance, kuma ni ne chairman na State Verification Committee na backlog of gratuities from 2015 to 2023.
A ranka wannan aiki, kasancewar duka waɗanda ake biya ɗin nan suka aje aiki sun aje aiki tun daga shekara 2015 har zuwa shekara ta 2023, ba zamanin wannan gwamnati suka aje ayyuka ba, amma zuwan wannan gwamna ya ga cewa ya kamata a taimaki waɗannan bayan Allah suka wa ƙasa aiki, a biya su haƙoƙansu, ya ba da umarni cewa a biya su. A ku ganin ku ma'aikata, wani irin jin daɗi ne za ku nuna wa ga shi wannan gwamna da Lawal akan wannan aiki da ya ba da umarni a yi?
To, alhamdulillah, ai shi wannan ba ma kamar na sha cewa ne, kamar gaskiya ne da bata wanda ya kamata ya baka hakkinka da kuma wanda bai baka hakkinka ba. Dan bai kamata a ce wannan gratuity ba ya zama issue. Mutum ya shekara 35 ya yi aiki, ba ma sai ɓangaren ma sai ya roƙe ka ya ce ya yi abu nan ba. Amma duk gwamnatocin da suka wuce kawai sun zo kawai ba su ɗauki ma'aikaci ko ba. Tun 2015 ba a biya, in ma lokacin da ba aka biyan ma miliyan 100 ne ake bawa, ana rarraba, wani wanda ya kamata ya bashi miliyan 1 sai a bashi 200,000. Haka aka guguce abu, ba wanda ba ka san ma albarka abu ba. To wannan an zo an samu wannan bawan Allah wanda ba shi ba lokacin shi an kai ta ba, bashin nan da kaga duk ba nashi ba ne, amma ya yarda cewa gwamnati ita continuum tana ci gaba. Haka ba shekara 9 ba a biya kuɗin NECO ba, ya zo ya biya. Duk wani abu wanda aka yi aka hana mutane right ɗinsu, shi yanzu ya zo shine ya zuwa aka ce mata wannan gwamnati rescue abin nan mission. Wato rescue shine ka zo abin da ya barbarce, ka zo ka kawo tallafi, ka kawo yarda ka gyara shi. So abu ne wanda ke da wannan, dole ma a gode ma Allah, a gode ma kuma shi wannan mai girma gwamna da bai ce a ba shi lokacin shi an kai wannan abubuwa.
A lokaci za ga idan an ka ce za a biya mutum gratuity, kila ne kasance an yi biyan ko su biyu ko su uku. A wannan lokaci na shi da Dauda, ya abun yake tafiya ne?
Wanda mun tattace kai gaba da ake biyan ka, ba wani wanda zai lalata maka kuɗi. Duk wanda aka biya ba daga baya da ana cewa an biya su, kana bin miliyan 2 an baka ₦200,000. Can sai ka yi roƙo kuma ka ta roƙo Allah, sannan ka je an wani bugu kuma a ka yi roƙo, sai ka yi doka ka je gidajen mutane a baka 200,000.
Furin kai a matsayin ku a ce financial expert, masana harkar kuɗi, a wannan effort da shi mai girma gwamna yi na biya al'umma, ya kuke ganin zai taimaka ma tattalin arzikin jihar Zamfara?
A wannan ai zai galvanizing din economy. Kaga ko babu komi zai abu nan da zai increase in activity in local market, economic activity will be dan yanzu da yawan su suna da yunwa, wasu abubuwa da ba su saya ba wasu su yanzu za su iya su saye su. Shi mai saye wa in ba an sayi kaya ne ba, shi ma bai motsi. So wannan da kuɗin da an kai pumping into the economy, shi yasa wannan state din kaga civil service based economy ne. Idan civil service ba a biya shi ba hakki ne ba, to ko ɗan kasuwa bai motsi. So da zarar yanzu ce gwamnati wata ya kare ba a biya salary ba, za a ga dan mu kasuwa ba sai ya kai ƙarfe 2 bai buɗe shago ba. Domin wanda suke da purchasing power su ne civil servant. Ba wasu industries a akwai dan ba wanda suke da ma'aikata wanda za a ce ba su dogara da gwamnati ba, suna kawo nasu kuɗi. So dole civil service based economy ya danganta da kwacokan da abin da ma'aikaci ka samu, domin shi ɗaya ne ke da highest purchasing power. Wanda ke da purchasing power shine ke sa economy ya yi moving, mai gishiri ta samu, mai ice ya samu, mai yankan akai hawa ya samu.
Wannan abubuwan shi ne wannan economy din. Dole haka ne. Idan civil servant wanda aka biya wanda salary biya shi ba, to su ba duk sun tsaya. So wannan pumping ɗin kuɗi da aka ga mutanen da ya kamata su samu abin da ya kamata su samu, su ba suna da yanzu suna da yunwa da wasu abubuwa, suna son kaza, suna son kaza, suna son kaza. Ai ba aji kuɗin za su yi ba, za su je su ma su sayi abubuwan da suka bukata. To kaga ke da su ma su can wanda ke da abubuwan, shi ma an saye gare shi, shi ma ya je ya sayi abin da ya bukata. Haka haka economy ke rayuwa. So da zarar jiha, gwamnati ba ta irin biyan ma'aikata da ya kamata da a wandu ba ta ba su haƙoƙinsu, to za ga economy ɗin ma duk ya mutu. Hatta da mai gishiri, kowa ma zai gane cewa lallai babu akwai matsala.
To da ƙarshe, ranka ɗi, wani fata za a yi wa ita gwamnati da kuma su al'umma suka samu waɗannan?
Alhamdulillah, gaskiya wannan da dama Allah ya ce ai fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Bayan kowane tsanani akwai sauƙi. Allah ne ya kawo mana sauƙi bayan tsanani. Domin wanda zai shekara kayan shekara 10 da yin ritaya baka da gratuity, kaga wa Allah ya kawo wanda zai kawo wannan sauƙi. Yau ba ka san mutanen da Allah ya horar suka horanta abin suka ji relief, suka ba su hope wanda da ba su da hope, ba su yi tsammanin za su samu cikin rayuwarsu za su samu wannan kuɗin su ba. Gan suka sai sun mutu, kila iyalan su ma su samu. Akwai wanda iyaye su magaisansu sun samu sun mutu, sun tagayyara, babu abin da su yi don babu wani abin da aka ba musu. Amma wannan yan kuɗin za su samu kila su kai yaran su makaranta, su ci abinci, su samu abin da za su yi. To wannan abubuwa kawai kaga sai mu gode ma Allah, mu gode ma Allah da ya kawo mana wannan ba Allah Dr. Lawal Lawal, da cewa ya zo ya yi rescue, ba ya zo ba da ya tara kai ne. Kuɗin gado da aka dan samu, yan kuɗin da aka samu su ne kamar yamma mutane yana ba da hayyukansu. In wasu kuɗin ga har bashi an ciwo don a biya ma'aikata, amma sun canye. Wasu har federal government ma ta turo da kuɗi wanda cewa rescue na wanda za a da pension da backlog of salary da gratuity, an ba da kuɗi, gwamnati tarayya ta arau, an canye kuɗin. An je banki kuma an da nuhin cewa a zo a biya wannan kuɗi, kuma an canye kuɗin. To wanda shi wannan kuma ba kuɗin ya kaso ba, a ba mutane hakkin su su yi duk da kuma yan kuɗin da ake samu yan kaɗan, gashi nan kuma gari kana ganin yana canza, ko ina yana samu attention. Ana duk wanda ya zo Zamfara ya san bai taɓa maganin inda aka yi construction titi haka ba. Gashi nan infrastructure ana canza su. Ga airport na yanzu, insha Allah dan da shekara ɗaya ya an gane duk abubuwan da ake yanzu, insha Allah jirgi zai fara sauka nan. Mu ɗaya ne cikin jihohi wanda bamu da kowa na jin tsoron zuwa Zamfara saboda babu access, hanyar nan ga hatsari kullum sai ka ji an ce an tare mutane. Mutane da yawa suna son su zo su yi investment, su zo su ga abin da a gare mu, su sa hannun jari, amma ba su iya zuwa saboda hadarin da ke zuwa ciki. So alhamdulillah, samun irin wannan gwamna gaskiya ba ƙaramin taimako ne Allah ya ma jihar Zamfara. Domin Allah ya so mutane da sauƙi, sai kawo musu wanda zai sauka musu. Idan kuma Allah ya so mutane da tsanani, sai ya kawo musu mutanen da ba mala'ika za a turo ba, sai a turo irin wanda zai iya tsawon ga muku. So Allah ya kawo mana sauƙi, ya kawo mana wannan gwamna wanda za a abin nan nashi. Muna fatar su mutane su kuma kar su zama butulu, su dinga ga yanzu dai komai ya hito haƙo baɗilan gaskiya da bata. Ko ga masu son ku, kun ga wanda masu son ku. In mun yi butulci mun koma, sai mu koma gidan jiya a ƙara lalacewa. In kuma mun gode wa Allah, shi kenan, sai mu ba su goyon baya a ci gaba da wannan abubuwan ci gaba da ake yi. Yanzu yaran mu za su iya zuwa yanzu su je su anshi ne kuɗin su je institution. Shekara 9 ba su iya zuwa high institutions, ba mai zuwa na tertiary institution, babu, dan ba result. In ka ga dan Zamfara je tertiary education, ya je through private school yayi, iyaye ne suna biya mai kuɗi ya je ne ko ya waye. Amma yanzu an saki result ɗin nan kuma ko dai ya yake da su je su gyara shi, kuma yanzu a dinga ci gaba da biyan ma yara kenan, za mu zama in competition yanzu. Tun da sai yan wasu jihohi su anshi wurin mu admission slot mu, duk su suka samu, yan Zamfara ba su cika. So wani abubuwan da ake yi ga sunan, makarantu, hanyoyi, harkar lafiya, har ma an sa state of emergency na on health. So in mutane sun gode wa Allah, sai mu ci gaba da samun irin wannan abubuwa. In kuma ba su gode wa Allah ba, sai kowa gidan jiya to a ƙara lalacewa.
Alhamdulillah. Yes. Thank you.
Bayan jin ta bakin shugaban wannan kwamitin, shi ma sakataren kwamitin, Comrade Mansur Mustapha Kaura, ya tofa albarkacin bakinsa, ga abin da yake cewa.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Mansur Mustapha, ne sakatare na wannan hukuma ta fensho ta jihar Zamfara ta jiha, kuma sakatare na kwamitin nan wanda ke wannan tantancewa. Abin da ke maka tabbaci shine shi mai daraja gwamna, tun sadda ya ba mu wannan assignment na ganin tantance duk waɗanda suka aje aikinsu daga shekara 2015 har zuwa 2023, yanzu haka muna 2022, mun kira 'yan 2022 kenan. Kuma ina ma tabbatar ma waɗannan abubuwa ana tahiya da su, ana biya, kuma muna tantancewa, kuma cikin ikon Allah abubuwan nan muna samun koyo shi ƙarfin gwiwa game da su waɗanda ke zuwa suna sa albarka ga wannan aiki da ake yi, kuma al'amarin yana tafiya kamar yadda ya kamata.
A matsayin ku na ma'aikata, a ganin cewa waɗannan waɗanda suka aiki ne aka tantancewa domin a biya su haƙoƙansu, a ku da kuke cikin aiki a yanzu, ya kuka ji da wannan umarni na gwamnati?
Ina maka tabbaci, ni dai ko ba ma zama sakatare na pension ba, na yi zama chairman na ƙungiyar TUC a jihar Zamfara daga 2013 zuwa 2019. Abin da zan ce, ba zan ce ba su yi ƙoƙari ba, amma ƙoƙarin nasu gaskiya bai isa ba na ganin su waɗannan waɗanda suka aje aiki sun dara. Amma wannan yunkuri da shi mai daraja gwamna yi wannan lokaci ya sa mutane da yawa suna mamakin wannan abu, ashe ana iya yin shi, kuma abin yabawa ne, domin an yi lokacin da ma ɗan abin da ake biya ba za a iya wuce biyan mutum 50 ba in aka ba da abin nan. To sai ka ga cewa wata rana an ɗauki shekara 2, 3 ba a samu biyan mutum fiye da 200 ba ko 300. To a halin yanzu ina faɗa ma mun tantance mutum ya fi 1,100 da wajen 120. Kuma cikin waɗannan waɗanda muka tantance, ana nan ana biyan su, kuma ana analysis na lambobinsu na account ɗin da suka basuwa kafin a tura kuɗaɗen, domin a san da cewa an tura su ga inda abin ga waɗanda kuma suka rasa rayukansu, ana turawa kotu domin kotu ta ba su hakkinsu, domin magada ne. Shi kuma wanda ya zo yana da raye, zai ba da account ne a tura mishi account ɗin da inda yake so, bankin da yake so, kuma suna nan suna karɓa. So kaga ashe wannan abu za mu ce ko ba a yi komi ba, wannan gwamnati alhamdulillah ta yi abin da za a ce a yi addu'a gare ta, kuma muna fata Allah Ubangiji shi mai daraja gwamna shi saka mishi da alheri bisa ga wannan yunkuri nashi na alheri. Sako na ɗaya ne, ya kamata ma'aikata na jihar Zamfara da su ainihin masu karɓar fansho su ci gaba yi ma shi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal Dare addu'a, domin addu'a ita ce abin da zai sa abin da yake ya ƙara, kuma addu'a ita ce makami na mumini. Gwamnati ce wadda ta zo kowa yana sha'awa da cewa a samu canjin, kuma canjin gashi Allah ya fara bayanar da shi, kuma bayanar da shi mun san waɗannan abubuwa duk daga Allah ne, amma ya cancanci duk abin da ake yi a ci gaba da yi mishi addu'a. Sannan muna neman ma'aikata na gwamnati su ci gaba da ba da goyon baya ga wannan gwamnati, domin sai an ba shi goyon baya zai iya wasu muradu waɗanda aka gare shi na alheri zai samu ya aiwatar da su. So muna neman ma'aikata na jihar Zamfara da masu karɓar fensho su ba wannan gwamnati duk gudunmuwar da ya kamata ganin ta samu nasara a mulkin shi. Shine fatanmu, kuma muna mishi addu'a Allah Ubangiji shi mishi jagora, kuma Allah shi mishi kariya.
Da duk abin da ya zama sheri kuma, Allah shi aza shi bisa ga mashawarta waɗanda za su bashi, waɗanda za su zama su ya gudanar da aiki da alheri wanda ya fara.
Haka kuma mun samu jin ta bakin shugaban ƙungiyar ƙwadago na jihar Zamfara, Kwamar Sani Halliru Magajin Rafin Kuriya, inda ya yaba ma gwamna Dr. Dauda Lawal kasancewa a wannan babban aiki. Ya ce sun daɗe suna jiran gwamnan da zai masu irin wannan aiki, amma ga shi Dr. Dauda Lawal cikin ƙanƙanin lokaci ya zo ya ba da umarnin a biya waɗanda suka aje ayyukansu tun daga shekara ta 2015 har zuwa yau. Ga abin da yake cewa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar da kace, sunana Kwamar Sani Halliru Magajin Rafin Kurya, ciyaman na ƙungiyar ƙwadago na jihar Zamfara. A hakikanin gaskiya, ranar da aka kira ni aka ce ga membership committee appointment letter from His Excellency that he set a committee and set 13 point something billion naira aside on to pay the backlog of gratuity, to tsakanina da Allah na ji cewa ina da cikin mutanen da ka farin ciki na rayuwa, kuma na ji cewa I'm one of the chairman da suka samu nasara ko kuma nasarori a cikin ta yadda ƙungiyar ƙwadago. Na biyu kuma shine ban yi mamaki ba, saboda yadda shi mai girma gwamna ya shigo ya same mu, kuma effort ɗin da ya yi putting in place na ganin sai ya canza rayuwarmu daga frying pan to a conducive atmosphere, to sai na ji na gamsu da wannan bayani nashi. Kuma a hakikanin gaskiya, wannan abun da an ka yi wani abu ne an ka yi na mu da ka a cikin aiki mun ji yanzu muna natsuwa in mun aje za a ba mu haƙƙinmu. Sannan irin wannan tsari na mutum lokacin ajewa ta yayi ya ƙi ajewa saboda ganin haƙƙi ne ba zai iya hitowa ba, kuma an magance wannan matsala. Ƙarawa da ƙarau, ai ba pension ɗaya ba. Da aka zo gurin 13th month bonus, mu wani abu ne wanda ko labari ne bai taɓa zo mana ba. Kuma ɗaya rana kawai sai an kira an ce in je an so circular wurin head of service in yi jawabi, in rugo finance. Na rugo finance har circular ta riga ni na isko suna aiki. So da yara abubuwa da yawa, amma dai wanga tsakanin da Allah abun farin ciki ne. Kuma insha Allah rabbi, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya ce aiki na mutanen kirki ba za mu wulakantar da shi ba, Allah ba zai wulakantar da mai girma gwamna ba. Kuma ina muna murna da samun irin wannan shugabanci, kuma ina muna fata mu zan masu biyayya, masu tsoron Allah, masu godiya ga Allah ga abin da ya muna na alheri.
To da ƙarshe da yake aka ne saƙon ƙungiyar ƙwadago ga ma'aikata da kuma
A ji tsoron Allah, a kamanta wurin aiki, a kamanta wurin al'amurra, sannan a yi amfani da waɗanga kuɗaɗe ta hanyar da ta kamata. Akwai waɗanda suna da basosa, akwai waɗanda suna da matsalar gyaran gida, akwai waɗanda suna da matsalar yaran su shiga kasuwa, akwai waɗanda suna da matsalar aurar da yaran su, 'yan mata da yara maza. Duka a yi ƙoƙari a yi abin da ya kamata. In baka yi amfani da dama ba, kucewa ta kai, kuma in ta kuce ka zo kana da na sani. So sannan ina kira ga ma'aikata mu ƙara tsoron Allah, mu ƙara dagewa da addu'a, mu ƙara da haƙuri. Mai girma gwamna is ready ya kyautata ma rayuwar ma'aikata insha Allah rabbi.
Samu jin ta bakin waɗanda aka tantance a su ma suna yabawa, suna godiya da san albarka ga gwamna Dr. Dauda Lawal a sakamakon umarnin biyan su haƙoƙansu da ya yi.
Fatu Sani.
Gashi kin zo inda aka tantance waɗanda suka aje aiki. Gashi kin zo inda aka tantance waɗanda suka aje aiki. A ke ki aje aiki ne?
A'a, mai gidana ne Allah ya mishi rasuwa.
To ya kuka ji lokacin da gwamnati ta ba da umarnin cewa a zo za a biya waɗanda suka aje ayyukansu da waɗanda suka rasu?
Gaskiya na ji daɗi sosai. Farko ma kafin in ce komai, cewa ni Allah ma Lawal Dare albarka. Shi da ya haifan mana Dauda har ya kawo mana shi nan. Gaskiya mun ji daɗi sosai.
Yanzu an tantance ku?
An tantance mu.
Wace shekara ce Allah ya wa mai gidanki rasuwa?
2019.
Yanzu wane?
Amma lokacin da ya samu approval 2022.
Ya samu approval.
September eh.
Ba a biya ba ko?
Ba a biya ba. An kai ƙarshe insha Allah, kuma muna sa ran ba da daɗewa ba mu samu.
To yayi muna
Mun gode sosai, Allah ya saka da alheri.
Bashir Maru.
Gashi mun gani ka zo da takardu, a me ya faru ne?
Eh, na zo ne domin in a matsayin wakili na mahaifina wanda Allah ya wa rasuwa, domin a tantance shi bisa ga yan dan abu ne, dan abun da ya rage wanda ake biyan kowa.
A lokacin da kuka ji an ce za a tantance ma'aikata waɗanda suka aje ayyukansu, za a biya su haƙoƙinsu da sauran waɗanda suka rasu, yaya kuka ji?
Alhamdulillah, gaskiya kusan kowa ya ji daɗi, tunda in ka duba wannan lokaci da ake kai, lokaci ne wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A gaskiya mai girma gwamna ya yi duk yayi ne, kuma ya yi abin da ya kamata, kuma yana nan yana shan addu'o'i ga mutane iri-iri.
To, da ƙarshe mene saƙonka?
Da ƙarshe saƙona shine ina ƙara jinjinawa ga ita wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare bisa ga namijin ƙoƙarin da ya yi na ganin cewa ya biya mutane haƙoƙansu, da waɗanda suke a raye da kuma waɗanda suka rasa rayukansu. Ya yi ƙoƙari ya biya haƙoƙansu. Allah Ubangiji ya saka mashi da alhairi. Allah ya sa ya yi mulki lafiya a ƙare lafiya. Alhamdulillah.
Ƙarshen wannan shirin kenan. A madadin shugaban gidan tashar talabishin ta jihar Zamfara, Injiniya Sani Aliyu, a madadin waɗanda suka yi hidima ta haɗa wannan, musamman Rabi'u Abubakar Gusau wanda ya yi hidima haɗa wannan hotunan, sai ni ɗan uwanku Abdulkarim Umar Lahidda nake cewa mu haɗu a wani shirin na gaba.